Masu kallonmu a shirinmu na Mu Tattauna a Salinga TV, barkanmu da warhaka, ina mana fata alkhairi da fata muna lafiya. Yau muna tare da abokin aiki na ne, Awal Danja. Malam Awal, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina lafiya?
Lafiya lau.
To, masha Allah.
Malam Awal, yau ina so ne za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi matasa. Tambaya nake so in maka.
To.
Tambayan kuwa, kana ganin cewa za a iya samun murya ɗaya a matasan arewacin Najeriya? Kafin ka bani ansa, ina so ka kalli matasa, ka kalli arewa, ka kalli matasa, sannan ka kalli arewa. To, sai ka fito min da ansan, za a iya samun murya ɗaya? Kuma idan aka ci murya ɗaya, ka dai san me ake nufi da murya ɗaya.
Haka.
Na'am.
To. Auzu billahi samiul ali mina sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
To, Allah Salisu, wannan magana ce ka ɗauko ta, kasa irin gingimar da ake cewa babban mota. To, kai tsaye ba za a samu ba.
Kai tsaye.
Kai tsaye.
Amsan dai ita ce a'a.
A'a.
To, sai ka ba mu dalilanka.
Yauwa. Da hakan zai yiwu, to da yanzu ba a wannan maganar muke ba. Abin da sa na ce ba zai yiwu ba, a gida in dai matasa sun kai guda 20, babu murya ɗaya yanzu a arewa.
Ko da a gida ne ma.
A gida ma, ba ma wai sai ka je magana arewa ba.
To.
To, ina dattawan arewa ma suke? Ba a samu ba, sai matasan arewa ne za a samu murya ɗaya?
Eh, abin da yasa na yi maka wannan tambayan, an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
A baki.
To.
A baki. Da Allah, Malam Salisu, kada mu yaudari kanmu. Da a ce ginin da aka yi a baya an taho da shi tiryan tiryan har ya zuwa yanzu, to da za a iya samun murya ɗaya ta matasa. A baya mutum ɗaya ya isa ya yanke hukunci a unguwarsu. Da an taho da wannan tarbiyyar, da an samu murya ɗaya. A baya mutum ɗaya idan zai ɗauki yaron shi ya mai shayi, duk wani yaro da ya fito layi, idan ba wasa ba, sai ya haɗa da shi. A yanzu ba za a samu ba.
Kaciya kenan ko? Tunda ba kowa ne ya fahimci shayi ba.
Kaciya. Yauwa.
Eh.
A baya idan dattijon layi ya ɗauko kaya ko dattijuwa ta ɗauko kaya za ta shigo gida, tana shigo layi, duk yaron da ya ci karo da kayanta sai ya amsa. Yanzu ba za a samu ba. In ka ga yaro ya zo wajen ka, sai dai ya tambaya da ko ne. A baya idan aka yi ma yaro shayi, ba kai da ka haifi ɗan ba, maƙota ne ake zubo abinci mai daɗi, wannan ya farfesun kifi, wannan ya na nama. An yi haka ko ba a haka ba? Yanzu fa a cikin gidanku ma, idan kuna zaune da wa da ƙani, kila har yaron ya sa wando ba za a bashi ba. A baya an yi lokacin da uba yake ɗaukar, maƙoci yake ɗaukar 'yar maƙoci ya ba da aurenta.
Haka.
Yanzu fa ba a yi ba. A baya an yi rayuwar da dukkanin wani kai, wallahi na ga mutumin da ya gaza sa janareto a gidan shi saboda maƙota, haka ya gama rayuwa har ya koma ga Allah. A yanzu fa da gayya ma za a saka maka wajen salarsa wajejen gidanka don ka ji haushi. So shirin mun riga mun sauka akan shi. To, in dai har wancan abin da ya faru a baya an yi shi da kyakkyawan manufa, me ake so a nuna maka? Hukunci. Da idan yaro ya yi laifi ya taho da gudu ya zo gida, me ya faru? Sai ya ce baban su wane ne ya bige ni. Kalmar baban su wane, okay, kai ba babanka ba ne ba kenan. To, a nan mahaifin sai ya ƙara mai dukan, domin ya san laifi ya yi da ke shi. To, waɗanda suka yi waccan rayuwar suna nan, ba su mutu ba. Ni yanzu wannan rayuwar da na gaya maka duk na santa, ta faru a kaina, na gani a 'yan ƙananan shekaruna. To, ina ga irin su ku wanda kuka zama iyayenmu da kuma baya da yawa da suka wuce. So Alhaji, bayan akwai murya ɗaya, yanzu uba ne, wa da ƙani, shaƙiƙi, akwai shaƙiƙi, akwai la'ambi, akwai la'ammi.
Ai an gane shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, la'ambi uba ɗaya, la'ammi uwa ɗaya. Amma za ka ga uwa ɗaya uba ɗaya shine shaƙiƙi bai isa ya hukunta ɗan wannan ba. To wanda bai isa ya hukunta ƙanin ɗan wa ba ko ɗan ƙani, su ne za su iya samar da murya ɗaya a gida ɗaya? Su ne za su iya samar da murya ɗaya a unguwa ɗaya? Su ne za su iya samar da murya ɗaya a gari ɗaya? Su ne za su iya samar da murya ɗaya a arewa? Ai ta Indiyawa nahi ba zai yiwu ba.
A ban tarbi numfashinka ba, Malam Awal Ɗanja.
Na'am.
A bayanan da kai, babu shakka kaga ba a ma taɓo fa jiha ba, balantana ma a tattauna arewan baki ɗaya.
To, a cikin gida
Kana ma maganan gida ne ma fa yanzu.
Cikin gida. To in ka tsallako ka fito daga cikin gida, za ka shigo layi, ka bar layi za ka shigo babban unguwa, ka bar unguwa za ka shiga ward ta 'yan siyasa, tunda zamanin siyasa muke. Ka bar ward kana nema ka shiga ƙaramar hukuma, sannan ka shiga jiha, sannan ka kai malam, ai an yi nisa, an yi nisa. Bari ka ji, wannan ya faru, mahaifina da yayansa la'ambi suke. Amma na rantse da Allah, idan lokacin auren yayye na yayi, na san guda uku, kawai wan mahaifina zai shigo ne ya taso tun daga Ɗanja, kawai ya zo, "Kai, ka kawo min wance rana kaza."
Kawai.
Zai ɗauke ta ya kai ta, yana kai ta gida zai taho, sai dai ya ga mishi ya ce rana kaza ga watan kaza za a ɗaura aure.
Saboda ya isa.
Saboda ya isa. Kuma aka wuce wannan gurin shi kenan, hata hata. Kai, mahaifina ya ɗauki albashi daga Kaduna, ya tashi ya tafi Ɗanja, ya je ya kai mun shi, ya ce ya yi ga albashi na. Mahaifina ya ɗauki albashin shi daga garin Katsina. Wannan ina gaya mani lokacin Kaduna da Katsina suna haɗe. Da aka zo aka raba aka mai da shi, ya ɗauki albashi daga jihar Katsina ya tafi Ɗanja, ya je ya kai mishi, ya ce ga albashi na. Ya samu promotion, bai je ya kai, bai amshi promotion ɗin ba, sai da ya je kai takarda ya ce ya an tashe ni aiki daga gari kaza an mai da ni gari kaza. To dan in gaya maka irin wannan abin da ya faru, ni a 99 ina Lagos, ban san abin da ake ciki ba, ina raka-rakata ta neman kuɗi na nake gaya maka, amma an ɗaura min aure a garin Ɗanja, ban san yarinya ba, ban taɗi da ita ba, mu taɓa komai da ita ba, aka haɗa auren zumunci a 99. Duk me yasa aka yi wannan? Saboda isa.
To bari in tambaye ka.
Na'am.
Kila mu samu amsan da nake nema a nan. An ɗaura maka aure baka sani ba, baka san yarinyan ba. Ko ba haka ba ne?
Haka.
To bari mu je inda maganar murya ɗin take. Da ka dawo ka amsa?
Da na dawo?
Eh.
A ina zan shi ne na gaya maka, ko a gida ba murya ɗin ban amsa ba.
Wato masu kallon mu, kun ga amsa ne ta fito a nan. Tunda ya faru da kai.
Ta fito. Ya faru da ni. Amma a lokacin gani ake yi, me yasa zan tafi kudu in je in tare tunda na ƙi zama? Ni kuma safarar tumatiri nake a lokacin, ɗan gwari ne ni. In ɗauki tumatiri daga arewa in kai kudu, zan shiga Lagos, zan je Ibadan, zan je gurare da yawa, harkar gwari nake. Su kuma a lokacin nan kawai gani ake babana ya banni ina ta yawuce yawuce a banza. To bari a yi min aure, ai aure ta tsare da ni. Sai na ce to da Allah in dai wannan auren ne a yi haƙuri, ba na so, ba dai so ake zauna a gida ba, zan zauna a gida. Sai na dawo.
Babu murya ɗaya.
Kaga ba murya ɗaya.
Ikon Allah.
Amma idan ina tuna wani abu a rayuwata da nake da na sani, to ban san na biyu ba, amma na san na ɗaya, shine wannan auren da aka yi min ban amsa ba. In ina tuna wani abu da nake nadama a rayuwata, to wannan abin ne.
Yanzu kaga a nan fa wai mun taƙaita ne fa.
Mun taƙaita ne.
A gida ma ke.
A gida.
Ko kuma layi.
To in aka ai ba mu shigo layin ba, a gida fa nake maka wannan maganar, kuma ina ga maka wannan maganar ne a ni karan kaina.
Saboda ya faru da kai.
To sai ka tashi sai ka shigo unguwa. Idan aka yi tuwo abincin gidan, aka yi abinci shinkafa a can gidan, aka yi ɗan wake a can, aka yi tubani, aka yi gauda, da na wancan gidan, da na wancan gidan, da na wancan gidan, da na wancan gidan, za a ɗauko a fito unguwa. Yanzu mun baro cikin gida mun dawo unguwa.
Cikin layi dai.
Cikin layi za a zo a zauna a ci abinci. Da wancan gidan, da wannan gidan, da wannan gidan, da wannan gidan, wancan lami aka yi, wancan da kifi, wancan daddawa ta ji, wancan da nama, wancan kaza, wancan ma ba abincin. Amma an zo an tattara an zauna an ci. Me aka yi? Murya ɗaya ce.
Wannan fa kana gaya mana arewa ta jiya ke.
Arewa ta shekarun jiya.
Masu kallon mu, bari mu amshi wannan sako, alabashi muka dawo sai mu ɗaura.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.